الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم، وأستغفرك لما لا أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkamu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallacin Umma Mosque da ke nan Tudun Wada a garin Maiduguri. Yau yammacin Asabar 28 ga watan Zulqa'ida shekara ta 1441, wanda shine ya daidai da 18 ga watan 7 miladiya ta 2020. Majalisin mu na karatun littafin Shama'il Muhammadiyya na Abu Isa Tirmidhi, da ikon Allah yau za mu gama babi na takwas. Shine babi da yake karantar da mu bayanai akan tufafin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, irin kayan da yake sawa, da irin yadda yake sa kayan, da kuma yadda yake sanya kayan, irin addu'o'i da yake yi a wajajen sa tufafan nashi, kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu yadda za mu dinga sa tufafi, irin tufafin da za mu dinga sawa. Za mu tashi hadisi na 63. حدثنا محمد بن بشار. Imam Tirmidhi ya ce ya samu labari daga Muhammad bin Bashar. حدثنا عبد الرحمن بن مهدي. Shi kuma ya ce ya samu labari daga Abdurrahman ibn Mahdi. حدثنا عبيد الله بن إياد. Shi kuma daga Ubaidullah ibn Iyad. Ana bihi daga babansa. Ana Abi Rumsa. Daga sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam Abi Rumsa, wanda mun yi tarihinsa a baya sati 2 da ya wuce. Qala yake cewa ra'aytu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Yace da idona, ba labari aka ban ba. Sai sa malamai suka ce abubuwa guda biyu dukkan mutumin da babin hadisi ya amfani da wannan kalmomin wajen isar da sako daga Annabi, ya kai makura wajen tabbatar da abin da yake ƙoƙarin faɗi. Sahabi ya ce sami'tu, ko sahabi ya ce ra'aitu. Wani sahabi ma yana so ya tabbatar maka sai ya ce sami'at uznaya, kunnuwa na guda biyun nan fa sun ji, wa absarat aynaya, idanuwa na guda biyun nan sun gani cil da cil lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yin kaza. To duk lokacin da mutum ya ce maka ya gani ko ya ji, to ya kai makura wajen tabbatar da abin da yake ƙoƙarin faɗi. To ana Abi Rumsa yake cewa ra'aitu, da idona, ba labari aka ban ba, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam wa alaihi burdan, ya sa wasu tufafai masu kauri. Alburd tufafi da ake saƙa shi da auduga. Da aka kaɗa auduga, aka kaɗa auduga, sai kuma sannan a zo a yi saƙarta. To na ga manzo Allah yana sanye da wannan tufafan masu kauri, akhdaran, wanda wannan tufafan kalar su kore ne. Wannan ɗori ne akan hadisin da muka yi satin da ya gabata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sa wasu kaya masu nau'ika kala daban-daban. A satin da ya gabata mun tattauna akan jan kaya da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake sawa a rayuwar shi. Da mun yi karatu ɗaya a baya, satin da ya gabata muka sake yin wani karatu kai. To yau kuma abin da shi Abu Isa Tirmidhi yake suna mana shine daga cikin wasu tufafai da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake sawa, Annabi yana sa kaya masu kauri, shine burdu. Galibi ana yin su ne a ƙasashe guda biyu, ko a ce burdul yamaniya, burd na ƙasar Yaman, ko a ce a shamiya na ƙasar Sham. Duk da wasu malamai suna ganin abu ɗaya ne kamar yadda za mu tattauna kai. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan kayan koraye. Yanzu wannan shine kalan kaya na biyu da za mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sawa. Mun ji ya sa jan kaya, yanzu kuma gashi za mu ji akan ya sa kore. Wannan hadisi yana cikin Al-Awtar na Imam Shawkani, shine hadisi na 567. Imam Shawkani da yake sharhin shi wannan hadisin a juz'i na 2 shafi na 144, sai yake cewa al-hadith yadullu ala istihbab lubs al-akhdar. Wannan hadisin da muka karanta yanzu yana nuna mana, yana koya mana cewa mustahabbi ne, sunna ce abun kwadaitarwa mu sa tufafai koraye, li'annahu libasu ahli janna, Me yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sa kaya koraye, kuma mu ma ya zama mustahabi mu sa kaya koraye? Saboda koren kaya shine tufafin 'yan gidan aljanna. Kamar da Allah madaukakin sarki yake cewa aliyahum thiyabu sundusin khudrin wa istabrak. Allah yake cewa tufafan yan aljanna, Allah ka sa dukkan mu yi tarayya mu haɗa fuskokin mu nan a gidan aljanna. A jikinsu Allah madaukakin sarki yake cewa tufafinsu na sama, kayansu da suke sawa, akwai tufafai wadda suke sundusin, kaya na alhariri mai kyalli, sannan wannan kayan kore ne, wa istabrak, sannan akwai kuma kayan da ake shi ma daga alhariri wanda yana yalki yana haske. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana mu sa tufafin alhariri a nan duniya, yake cewa man labisa fi dunya lam yalbasu fil akhirah. Annabi yake cewa duk wanda ya sa kayan alhariri a gidan duniya, manzo Allah ya ce to ya tabbatar ya sani a gidan lahira ba zai saka ba. To Annabi yana sa wannan koren kayan ne saboda kayan yan aljanna ne. Duk lokacin da ka sa shi zai ke tuna maka irin kayan da in Allah ya zaka sa shi gidan aljanna. Sannan yake cewa huwa aidan min anfa'il alwani lil absar, na daga cikin kaloli da suke taimakawa ido ƙwarai da gaske. Har ma malamai suka yi ta bincike, suka yi ta bayanai wajen menene yake faruwa ne kusan dukkan tsirrai na duniya za ka same su koraye, duk bishiyoyi za ka tarar da su koraye, tsirrai za ka tarar da su koraye. Sai malamai suka ce Allah maɗaukin sarki yana so ya tunatar da kai kalar gidan aljanna ne. Sannan kuma yana taimakawa ido wajen ƙara masa ƙarfin gani da kuma taimaka lafiyar ido. Har ma malamai suke cewa idan mutum ya tashi da safe, abin da ake so ya fara buɗe ido da shi shine in son samu ya samu koren ganye ya kalla. Shi yasa saboda yana taimakawa wajen lafiyar ido, yana taimakawa wajen ƙara ƙarfin ido. Sannan wa min ajmaliha fi a'yunin nazirin, sannan dukkan mutumin da yake so ya ganka, in ya kalle ka da koren kaya zaka ga kayi kyau. Har ma suke cewa duk mutumin da ya sa koren kaya, duk kalarsa sai ka samu wannan koren kayan yayi macin da kalar jikinsa. In mutum baki ne, in ya sa koren kaya zaka ga yayi macin da shi. Idan mutum fari ne ya sa koren kaya zaka ga yayi macin da shi. Idan mutum yellow ne ya sa koren kaya zaka ga yayi macin da shi. Wannan na daga cikin a tajammul wa zina, yana daga cikin ado da kawa da malamai suke cewa musulunci ya karantar da mu, kamar Galib Muhammad Sa'id a cikin littafin Tasirin Nisa da kuma Abu Malik a cikin Fiqh Sunna lin Nisa, duka suke cewa musulunci ya karantar da mu gayi, ya karantar da mu ado. Wanda duk lokacin da zaka sa tufafi ana so ya zama kalanka akwai kalan kayan da zai sa. Musamman malamai suke cewa mace, dukkan mace idan za ta sa kaya akwai kalan kayan da ake buƙata ita akan ta dinga sawa don siya fitar da kyawunta. Akwai kalan kayan da idan mace ta sa za ka samu ya maida ta wata ƴar dukununa hakan nan, sai gaba ɗaya kwalliyar ta bata yi kyau ba, sai a ce bata ji kwalliyar ba. To da haka shi amma koren tufafi cikin ikon Allah dukkan mutumin da ya saka shi, duk kalan da yake da shi a launin fatarsa, cikin ikon Allah sai ka samu wannan koren kayan ya masa kyawu. Shi yasa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake son sawa. Sannan akwai wata magana da ke cikin Aunul Ma'bud na Al-Azim Al-Abadi, sharhi Sunan Abi Dawud, yana juz'i na 6 shafi 478. Sannan Mubarak Furi ya kawo ta cikin Tuhfatul Ahwazi juz'i na 6 shafi 168. Sannan Ibn Qayyim ma ya sake kawo ta cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad game da koren kayan a juz'i na farko shafi na 64. Sannan Hisham al-Kamil Hamid a cikin Ishraqat Siniya da Shirh Shama'il Muhammadiyya shi ma ya kawo ta shafi na 85 cewa wa yahtamilu annaha makhduqatun bi khututil akhdar. Kayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zai iya yiwuwa ya zama ba wai kore ba ne complete, ba wai kore ba ne gaba ɗayansa. Zai iya yiwuwa ya zama a jikin kayan annabin ne akwai layi layin kore kore, akwai layi da aka yi layi layin kore, layi layin kore. Wal ghalib anna al burud zawat al khutut. Har ma malaman suke cewa galibi su burut, wayannan kayan masu kauri da ake kawo su da ƙasar Yaman ko da ƙasar Sham, galibi zaka samu suna da layika, galibi zaka samu irin kaya ne masu zane a jikinsu yawanci. Da haka idan aka ce wani ya sa burdi kore, to abin da ake shine a jikin shi akwai zane-zane. A fahimta su wayannan malamai da lissafo littafansu. Sannan idan aka ce ya sa kaya ja, wanda shine tawilin da muka wa kayan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa ba wai ja ba ne gaba ɗaya, a jikin shi ne akwai zanen ja ja kun tuna? To amma wannan maganar Mubarak Furi a cikin Tuhfatul Ahwazi juz'i na 6 shafi 130 da na 168 yake cewa qultu, ni abin da zan ce hadal ihtimali ba'id.
Yace wannan maganganun da wayannan malaman suka yi, bayan ya nakalto wayannan maganganun da na kawo cikin littafan, sai yake cewa wannan magana tana da matuƙar nisa. La dalila alaihi, ya ce babu wani dalili daga wani sahabi da yake tabbatar da cewa wai zanen kayan manzo Allah ne kore kore. Babu wani dalili, babu wani hadisi da ya tabbatar da haka. Babu wani sahabi da ya zo ya goyi bayan wannan magana na cewa kayan ne yake da zane-zane. Wa zahir, ya ce abin da ya kamata mu ɗauka shine annahu ma kana akhdarain buhtain. Yace kawai abin da ya kamata mu ce shine manzo Allah ya sa koren kaya, kore kawai kore. Idan muka fara maganar zane ne a jiki, ya ce to muna buƙatar sai mun samu wani dalilin da zai bakin din maganar mu. To ba mu da wannan dalilin. Ba kaman jan kaya da muka yi magana cewa manzo Allah ya hana sa jan kaya, shi kuma ya sa. Kaga wannan hanin da yayi da kuma sawar da yayi, shi yasa aka samu wannan maganganu guda bakwai da muka kawo satin da ya wuce, wanda muka ce ya sa kaya ja ba ja jawur ba, ko mu ce ya sa kaya ja mai layi layi ne, jan layi layi ne, layi layin kayan ne yake da ja, ba wai kayan ba ne ja gaba ɗaya. To amma shi maganar koren kaya, babu wani hadisi da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam wadda ya Annabi ya hana sa koren kaya, babu. Iya abin da manzo Allah ya hana shine ja da yellow da mu'asfar. Wannan an samu Annabi ya hana, amma kore ba a samu ba. Shi yasa Mubarak da yake gana abin da ya kamata mu yi shine yadda shi Abi Rumsa yake cewa ya ga manzo Allah da koren kaya, mu bar shi koren kaya, kuma ba mu samu hani daga bakin manzo Allah ba, balantana mu buƙaci wayannan tawilat da wayannan fassarorin. Allah ya sa mun fahimta. Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, juzi na farko, shafi na 60, yake cewa na daga cikin tufafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa shine walabisal izar wa rida. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa mayafi, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya sa gwado. Kenan abin da ake cewa gwado shine zani da ake daurawa a Kwankwaso. Manzo Allah ya sa gwado, sannan manzo Allah kuma ya sa mayafi. To a nan da shi Abi Rumsa yake cewa ya ga manzo Allah sallallahu yana da burdai, yana da wasu kaya masu kauri koraye. Ibn Qayyim shine ke ƙoƙarin fassara maka cewa kaya korayen fa ana nufin mayafi ne da gwado. Kenan mayafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kore, kuma sannan ya sa zanin sama kore. Wannan na daga cikin hulla da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi. Galibin sahabin zai rawaito magana daga Annabi sai ka ji ya ce ra'aytu fi hullatin. To magana muka a baya, hullatin hamra. Na ga manzo Allah cikin azan. Abinda ake cewa azan shi a Hausa shine sama da ƙasan ka ya zama kala ɗaya. Ba wai ka sa hula fara, ka sa riga ja, ka sa wando kore, ka sa takalmi baki, sai ka zama wani kala. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba haka yake kwalliyarsa ba. Ma'aikin ya tashi sa kaya, yana sa kaya ne set da rawaninsa ko hularsa da rigas da mayafinsa da zaninsa. Manzo Allah sai da yake in ja zai sa ja, in kore zai sa kore, in fari zai sa fari. Annabi sallallahu alaihi wasallam wankan tumaci yake sa kafin a zo a yi wankan tumaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya koyar mana. Da haka ma'aiki sallallahu alaihi wasallam in ya sa shi sa burdan din da yake cewa burdai guda biyu, Ibn Qayyim ya ce yana nufin arrida'u wal izaru, yana nufin mayafinsa da gwadonsa, shi ake nufi ya sa dukan su koraye. Kaga yanzu idan da an ce maka manzo Allah ya sa mayafi ja sai sa gwado kore, sai ga to wannan irin kwalliya aka yi. To amma da yake ma'aiki sallallahu alaihi wasallam manzo Allah dan gaye ne, shi da kanshi yake karantar da mu inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah madaukin sarki mai kyau ne kuma yana son ayi abu mai kyau, sallallahu alaihi wasallam. Imam al-Waqidi yake cewa gwadon Annabi sallallahu alaihi wasallam, gwadonsa kenan da yake daura a Kwankwaso, muna fahimta, gwadonsa da yake daura a Kwankwaso, ya ce tsawonsa zira'i 60 ne da kuma taƙi 3. Gwadon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam zira'i 6, afwan, 60 nace, zira'i 6, afwan, zira'i 6, zira'i 6. Ina son ce 6 sai nace 60, ina son ce 6. Zira'i 6 ne da taƙi 3. Kenan zira'i 1, 2, 3, 4, 5, 6 da kuma taƙi 1, taƙi 2, taƙi 3. Sannan idan aka dawo babin kuma mayafinsa da yake yafawa, shi kuma yana sa zira'i 3 ne da taƙi 1. To me yasa manzo Allah yake haka? Ka iya cewa yanzu ai ko zanin mace da ya kai zira'i 6, ai ba ƙaramin fankaci zani ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu zo mu karanta a can gaba, idan ya zo ya taɓa kwanciya a cikin masallacinsa mustalqiyan, ya kwanta a ta kan bayansa ya kalli sama. Baka isa ka ga cikin al'auran ma'aiki ba. Me yasa ya hana kwanciyar ka kwanta ka kalli sama? Saboda duk wanda ya kwanta ya kalli sama za ka ga tudun al'aurarsa. To amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan kwanciyar Mayafinsa ɗin da yake gwadonsa da yake ɗaurawan jima waqidi shine zai naɗe, ya naɗo su ɗaya, ya sake naɗowa su biyu, ya naɗo su uku, ya naɗo gwargwadon yadda zan ya ƙare tukuna sai ya tamke bakin.
Na'am.
Mun fahimta? Wannan kaga zai ɓoye dukkan wani abu mai tudu a jikin cinyarsa da al'aurarsa da mazaunansa da ko'ina, wannan nannaɗewar da aka yi zai ɓoye. Shi ne ma hikimar da ya sa kake ganin idan namiji ya mutu, da yake shi bai da abubuwa masu tudu a jikinsa masu ɗaukan hankali, sai ake masa likkafani da naɗi guda uku. Mace fa ake mata naɗi biyar. Shi yasa ba za ka ga su tudun mamanta ba, ba za ka ga su tudun mazaunanta ba, saboda an naɗe su ɗaya, an naɗe su biyu, an naɗe su uku, an naɗe su biyar, su huɗu, an naɗe su biyar. Da haka duk abin da zai bayyana an riga an rurrufe shi.
Na'am.
To Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin haka saboda duk yadda manzo Allah yake tafiya, idan iska za ta hura shi yana tuwa gabas, iska ta huro daga yamma, ba za ka ga tudun al'aurarsa ba. Me yasa? Saboda naɗin da wajen ya sha.
Na'am.
Allah ya sa mun fahimta. Sannan kuma idan yana tafiya ba za ka ga abun wannan yana kama bayansa ba, saboda naɗin da abin ya sha. Kuma sannan duk yadda a wancan lokacin kaga ba su da ƙananan kaya na sawa a ciki, kamar yadda muke da vest da su underwear da waye, ba su da shi a wancan lokacin. Duk yadda mutum yake tafiya, zaninsa zai kunce. Idan aka ce an yi naɗi huɗu biyar, kan ya gama kuncewa gaba ɗaya duk baka sani ba, kai yana da matuƙar wahala.
Sosai.
Sai dai mutum baya hayyacinsa. So ɗaya Annabi sallallahu alaihi wasallam zanin sai ya kunce so ɗaya lokacin da ake gina ɗakin Ka'aba. Al-Abbas ya gama zaya ɗaukan block, kuma gwadan mayafin nasa na damunsa. Sai ce abin da za ka yi shine ka ɗaura akan kafaɗar ka mana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga zai ɗaura a kafaɗarsa, sai abin da ya ɗaure a jikinsa kai da ake ɗaura lafaya kawai sai ya kunce. Yana kuncewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya haka ya kalli sama ya ce rida'i, mayafina, mayafina. Sai aka ɗaura masa mayafinsa. Tun daga ranar Abbas ya ce ba sake ganin al'auran Annabi ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To shi yasa manzo Allah duk wani kula da kasan zai yi wa al'aurarsa, duk wata kula manzo Allah sai yi wa al'aurarsa. Da haka zai ɗaura wannan zanin, ya ɗaura, ya ɗaura, ya ɗaura, ya ɗaura, ya ɗaura, sannan sai ya naɗe shi, sai ya tamke shi, sai ya kame. Saboda idan yanzu yana tafiya, ka san yau da gobe ana ɗaura abu zai iya kuncewa, kamar zanin mata ana ɗaurewa yana kuncewa ai. To idan yana tafiya sai wannan wanda aka yi tagin wajen sai ya kunce, sai ya ƙwace. Kafin a ce nan naɗi na farko ya kunce, Annabi ya ankara. Amma haka idan da a ce yanzu kawai naɗi ɗaya aka yi, ka zo kana tafiya a cikin mutane kawai sai wannan naɗin ya wannan inda aka kai ka ɗame sai ya ƙwace. Daga ya ƙwace kawai al'aurarka za ta bayyana ne a gaban mutane. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar kunya sama da budurwa da aka mata aure aka yi ta ɗakin miji.
Na'am.
Manzo Allah da matuƙar kunya bai yadda ga al'aurarsa. Yasa manzo Allah ya ɗauki wannan mai tsawon yake ɗaure jikinsa da shi. Sannan haka mayafinsa ma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yadda mayafinsa a ce har ya masa kaɗan ɗin da yana tafiya za ana ganin ƙirjinsa, yana tafiya ana ganin cikinsa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin mayafi babba wanda in ya yafa ta nan zai ƙara yafawa ta nan, kuma a baya ma akwai extra yadda dai ko da ya yake tafiya in iska ma ta ɗaga manzo Allah ba zai mayafinsa ba zai faɗi ba, ballantana a ga cibiyarsa, ballantana a ga al'aurarsa sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na 64. حدثنا عبد الله عبد بن حميد. إمام الترمذي يا سامو labari daga Abdu bin Humayd. حدثنا عفان بن مسلم، شي كما daga عفان بن مسلم قال حدثنا عبد الله بن حسان العنبري، شي كما daga العباس daga عبد الله بن حسان العنبري عن جدته daga kakarsa Dahiya o Duhaiba ko wa Ulaiba an Qilata bintu Makhrama daga Qila bintu Makhrama.
Na'am.
Qila bintu Makhrama sahabiya ce, ita ce Qila bintu Makhrama Tamima. Sannan tana daga cikin kabilar Banu Ambar. Ta yi hijira zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da ɗanta mai suna Haris ibn Hassan. Sannan a cikin kabilar Banu Bakr akwai lokacin da aka samu idza ja'a nasrullahi wal fathu wa ayatan nasa, lokacin da wufud amul wufud, lokacin da baƙi kabilu suke ta zuwa daban-daban daban-daban, a wannan lokacin ta zo ta. Sannan tana su wannan kabilar Banu Bakr din sun samu Annabi sallallahu alaihi wasallam sun musulunta a hannunsa. Sannan ɗanta Hassan ibn al-Anbari shine rawaito hadisin nan daga hannunta, kamar da muka ji galibi hadisanta ɗanta ne yake rawaitowa, saboda shi ɗanta bai san bai zuna a bana gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, shi sa ba sahabi ba ne. To galibi zaka samu hadisanta daga ɗanta ne Hassan al-Anbari kamar da yake nan.
Na'am.
Take cewa ra'aytu nabiyya,
Sallallahu alaihi wasallam.
ba labari akan bani ma da idona.
Shi yasa wannan bayan Allah sun more fa. Lokacin tabi'ai, wannan sahabin ya ce ra'aytun nabiyya wa alaihi kaza kaza, wannan ya ce ra'aytun nabiyya, kamar da hadisin ke cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari. Sai wani cikin tabi'ai yake cewa ina ma a ce ni ma na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ai da sai na yi imani da shi, na yaƙi tare da shi.
Allahu Akbar.
Sahabin da ya ji wannan tabi'in na wannan magana sai ya ce masa, kai ka ja bakin ka yi shiru. Allah madaukin sarki shi ya san inda yake ajiye mutum. Da Allah madaukin sarki ya san ka zama sahabi ya fi dacewa, da Allah zai kai ka zamanin sahabbai ne.
No.
Amma yanzu da Allah ya kawo ka wannan zamanin, to ka ja bakin ka yi shiru. Yace ba mamaki da a zamanin manzon Allah ne kana cewa za ka yi kaza, da ba mamaki kana cikin munafukai. Eh mana, da ba mamaki ka shiga cikin wa minhum, a daga cikin su akwai ni. Sai sa ka cikin bara'a. Zai zama lokacin da aka zo ana karatun bara'a sai a ce wa minhum, sai a gaya mana sunanka. Yace amma da Allah bai kai ka zamanin ba. Yace mu mun karɓi musulunci lokacin riƙon musulunci riƙon garwashin wuta ne.
Allahu Akbar.
Wanda ya riƙe musulunci a wancan lokacin daidai yake da ya riƙe garwashin wuta. Amma yanzu duk wahalar an riga an gama ta, yaƙe-yaƙen an gama, tashin tashinar an gama. Yanzu musulunci ya riga ya samu ƴanci, duk duniya an musulunci ya shiga. Ba inda ba za ka je ka bauta Allah ba, ba wanda zai tsangwame ka, ba wanda zai zage ka. Amma ka zo kana tuna wani abin da Allah bai kawo ka ba. Ya ce wallahi ka gode wa Allah da Allah ya kawo ka a wannan zamanin. Mu mun ga duk wanda ya tsallake wannan zamanin, kawai Allah ne yana da kwana a gaba.
Allahu Akbar.
Take cewa na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da idona, wa alaihi asmal maliyatain. Na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da wasu mayafai. Al-asmal shine mayafi, kamar yadda muke cewa burbi, mayafi. Amma wannan ba mai kauri ba, sai ba kira shi na burbi ba. Na ga manzo Allah da wani mayafi mara kauri, maliyatain, wanda tufafan mayafan sun ma tsufa. Shine bali sun riga ma sun tsufa, sun tsufa, sun tsofe. Kana ganin shi sai ka ce kai wannan kayan ya tsufa, kalan shi har ma ya canza, har ya kode. Shine kana ta bi za'faran, wadda kayan an musu rini ne da yellow, da za'faran, an musu rini da light yellow. Wa qad nafadatu, kayan gaba ɗaya ma rinin da yake jikin ya ma riga ya koɗe, sai dai kana ganin alaman dai wannan kayan da ja ne. Ka san idan kaya ya sha wanki, ya sha rana, sai ya kasa ganewa asalin kayan nan wai yellow ne ko ash kala ne ko kuma ruwan toka ne. Saboda kayan gaba ɗaya ya zama wani ash asa a gabara, kayan ya fita a hayyacinsa duka. Mutum zai siya kaya milik kala yana sawa, sai ka samu wata kayan ya zama fari. Yau da gobe mai ta bari ne. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kaya tsofaffi, kamar yadda ita wannan mata ta na gansu a jikin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ma Hisham al-Kamil a cikin Ishraqat Siniya yake cewa wannan hadisin ya karantar da mu wasu abubuwa manya-manya guda biyu. Kenan ya halatta a musulunci ka sa kaya da suka tsufa, kuma ka amfana da tsofin kayanka matuƙar ba su yi lalacewar da ba za ka yi amfanuwa da su ba, Allah bai baka wani ba, ka amfana da su har ka kashe su duka.
Na'am.
Ya halatta. Kayanka ya mutu, wuyan ya farfashe, hannun ya farfashe, wani waje ya ɗan yage sai ka je a ɗinke ma, wani wajen ya yage ka je a ɗinke ma, amma kada ya zama yage irin ta ɗan ƙaro, irin ta ƙunjaro. A jikin rigarsa Ibn Kasir ya ce kulli 100 ba ɗaya ne. Kulli 100 ba ɗaya. Yana cikin tafsirin Ibn Kasir juzu'i na 4. Ƙarƙashin fa'aqaruha. Fa'aqarun naqata cikin suratul Yunus da kuma cikin wannan sura da ke ƙasa ƙasa. Da haka manzo Allah ya sa kaya, ga kayan da ya tsufa, kalan sa da ai masa kala da rini ja amma da yellow, amma kalan kayan har ma ya tsufa, har ma baka sai dai ka kula sai gane shi wannan kayan fa asalin sa fa da an masa rini da za'afaran, an masa rini light yellow, amma yanzu gashi har ya zama kaman fari, ya kode, ya kode, ya kode, sallallahu alaihi wasallam, babu ruwansa. Sannan malami yake cewa a ta'asibi rasulillahi fi sabri ala khushunatil aish wa rida. Ya kamata musulmi duk yadda ya samu kansa to zai taɓa ganin cewa a yadda ka samu kanka annabi ya irin wannan rayuwar. Shi yasa alqadi ya da cikin littafin La Tahzan yake cewa duk wani abu da zai same ka ya samu ma'aiki. Yanzu idan kana tunanin baka da kaya ne, kayanka gaba ɗaya sun tsufa, duk sun koɗe, duk sun lalace, sun zama kalan su ya canza, ba kanka aka fara ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa irin wannan kayan, kuma hadisin ya inganta. Annabi ya sa irin wannan kayan. Me manzo Allah yake koya maka shine ka rayu da abin da Allah ya tsaga ya baka.
Mm.
Kada saboda kayanka sun tsufa sun lalace ka zo kana maula kana roƙo, kana cewa jama'a da Allah taimaka mu, wallahi kayana kala biyu ne, Kaya kun gansu ma ga sanan duk sun tsufa, da Allah taimaka min sai kayan da zan dinga sawa. Ba wanda ya sa kai roƙo dan kaya. Idan juninka kana so ka kai gayi, ba wanda ya kai manzo Allah san gayi. Amma Annabi sallallahu alaihi yake sa kayan da sun tsufa dan ya nuna mana cewa idan akwai mai kyau, ku tuna hadisin satin da ya wuce. Annabi bai da lafiya za a fito da shi sallah ma kaya sabo yasa ya fito sallah. Idan akwai ka sa, wa amma bi ni'mati rabbika. Idan babu kuma ka yi da abin da Allah madaukakin sarki ya kasa ya baka. Shine ka nuna godiyarka ga Allah. Allah yana kallon ka ya barka haka din. Sannan ba a so kuma idan har kana cikin wannan yanayin kullun kayanka duk sun mutu sai mutane sun yi kunci ma suke baka. Ba laifi karɓa. Wannan kuma kare sa ka ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kullun ka ke roƙon Allah ka bani, Allah ka bani, Allah ka bani, Allah ka mana sutura. Allah shi musu manzo Allah kullum yake addu'a, Allah ka sitirce al'aurata wa amir rawati. Allahumma hafaz aurati, Allah ka kiyaye min al'aurata, Allah ya baka tawon da zaka sa. Wa amir rawati, Allah ka amintar da mutunci na kada ya zube. Da haka ana so in dai har kana da shi ka sa, idan babu kuma to ka haƙura da abin da Allah ya baka. Wani sahabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kula da daga an yi sallah sai ya tashi tsallaka mutane tafi gida. Farko farkon dawowa garin Madina, za mu samu wani hadisi ma yana gaba lokacin da manzo Allah ya ce mata ana sallah su dinga rufe ido. Gaba ɗaya mazan kayan su gaba ɗaya bai wuce rabin cinya ba. A lokacin ba a maganan al'aura saboda an shiga cikin larura.
Mm.
Da haka idan maza suka yi ruku'i mata suke leƙa al'aurarsu. Idan maza suka yi sujada sai mata suna kallon al'aurarsu. Manzo Allah sai ya ce kai mata, idan muka yi ruku'i ku rufe idanuwanku, in yi sujada ku rufe idanuwanku. Zanin gaba ɗaya ƙwaya ɗaya ne annabi ya ɗan yayyaga wa kowa, aka ce kowa ya rufe al'aurarsa, haka ake rayuwa.
Allahu Akbar.
Wallahi haka mutanen suka rayu. Shi wannan sahabin daga an yi sallah sai manzo Allah ya ga wuf ya tafi gida. Annabi shi ya kula da shi. Shi yasa ake so idan kana shugaba kake kula da yadda wanda kake kiwata suke. Wata rana manzo Allah sai ya kira shi. Ya ce ya kai bawan Allah, ni me ya faru ne an yi sallah sai kai wuf ka tafi gida? Ya ce wallahi ya manzo Allah, da ni da matata ban mu da wani tufafi sai wannan ƙwaya ɗayan da yake jikina. Kuma Allah ya rufa musu asiri ba su da yara. Ya ce idan zan fito sallah ita sai ta zauna a gida ta tattare ko waje ɗaya. Idan na yi sallah sai in yi sauri ni kuma yin koma gida, sai in cire, sai in tattare waje guda, sai in ba ta yi sallah. Haka muke rani da matata. Ka duba da bayan Allah suka rayu. Idan kana so ka gane Allah maɗaukin sarki ya mana rufin asiri, ka samu mace ka gani. Idan mace ta buɗe wardrobe za ta sa kaya sai ta yi minti 10 tana kallon kayan. In ka tambaye ta bayar Allah me yake jira, ya ce wallahi ta rasa kayan da za ta sa.
Mm.
Akwai matar da na san tana da kaya sama da kala 60. Wai amma kullum za ta sa kaya, abin da yake tayar mata hankali shine ba san kayan da za ta sa ba. Ka ji iskanci.
No.
Fi sabilillahi fa. To abu layi layi mana, a dinga ɗaukowa daga nan a zo nan ba 60 sai a sake koma, ba shi kenan an huta da wannan ya mutum ba. Amma da adam sai ka ji na cewa wallahi na ma rasa, wallahi na ma rasa kayan da zan sa, na rasa kayan da zan sa. Allah mai sarki haka ya tsara mu, haka Allah ya so ya gan mu, su kuma haka Allah ya so ya gansu. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Imanin su ba irin namu ba ne. Idan sahabi yanzu ya zo a wannan zamanin ya ga irin yadda muke rayuwa, wani malami yake cewa kafin a je a yaƙi kafirai ta kanmu za a fara. Fi sabilillah, saboda butulcewa Allah da muke yayi yawa. Sheikh Salih Fauzan Fauzan yake cewa Allah madaukakin sarki ya ba mu duk wata dama da za mu masa bauta mu gode masa. Su kuma Allah madaukakin sarki bai ba su wannan dama ba sai suka masa bauta suka gode masa. Mu kuma sai ba mu sai muka gagara masa bauta muka gagara gode masa. Allah ka sa muna cikin masu jarabawa. Akwai hadisin da yake cikin Sunan Tirmidhi da Imam Abu Dawud da Ibn Majah da Ahmad, sannan Albani ya tashi a cikin Sahih Jami' Saghir cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana rayuwa ne da tufafi gwargwadon abin da Allah madaukakin sarki ya bashi. Ya Abu Imam Shawkani a cikin Al-Awtar juzi na 2 shafi 157 yake cewa fi istibabu zuhudi fil malbus. Ana so ya zama mutum yana taka tsantsan da duniya, yana taka tsantsan da duniya a tufafin da zai sa. Wa tarku lubsi hasan siyabi wa rafi'iha bi qasdi tawadu'i. Babu laifi idan kana da tufafai masu daraja masu tsada, in dai za ka iya haƙura da sa su domin tawazu'u, to wannan kayi aiki da addinin Allah, babu laifi, lada Allah zai baka. Amma ya zama ka bari ne saboda tawazu'u. Akwai mutumin da idan ya san ya sa kaya mai tsada, to shi wannan kayan sai ya kai shi wuta.
Mm.
Akwai wanda kuma zai sa babu ruwansa, wallahi bai ma san ya saka ba. An fahimta kuwa?
Mm.
Akwai irin wannan.
Idan ka san idan ka sa kaya mai tsada, mai daraja, mai kima zai iya sa ka girman kai da jiji da kai da nuna isa da kambarewa, ka dinga tafiya kana ganin mutane dukkan su gaba ɗaya matsiyata, kar ka sa, saboda kayan da zai halakar da kai ne. Kaga girman kai ai mayafin Allah ne. In ka sa ka yi tarayya da Allah, Allah kuma ya ce man na za'ani wahidan minhum adkhaltuhu nari, a wata riwaya askantuhu nari, a wata riwaya cikin Sahih Muslim azabtuhu bi nari. Allah ce sai na babbaka ka, sai na kona ka. To shi yasa Imam Shaukani yake cewa in dai har ka san in ka sa zai iya halakar da kai, to ka yi tawazu, kar ka sa. Sannan yake cewa akwai lokacin da kuma mutum zai sa tufafi mai daraja, mai kima, mai tsada, mai martaba, kuma ya gode wa Allah, kuma ya bauta Allah, kuma ya abin da ya dace da tufafin. To nan kuma shi wannan bai saba wa Allah ba.
No.
Yace a gefe guda akwai mutumin da zai zo sa wani kaya tsoho, wulaƙantaccen kaya, ya lalace, ya dagargaje, yana tafiya kayan shi gashi nan duk a faffarke, ko kayan gasu nan a wulaƙance. Ya yi haka saboda ya nuna yadda Allah ya yi shi. Shaukani yake cewa wannan shi kuma Allah maɗauki sarki ƙona shi zai yi.
Mm.
A dan Allah maɗauki sarki bai baka arziki, baka dukiya ba, sai ka sako kaya gaba ɗaya a lalace, a wulaƙance, ɗan dabara da za ka yi ma kayan su ɗan inganci sai ka ƙi. Wai kai ka nuna mutane cewa Allah maɗauki sarki bai baka ba, kana tallan talaucinka.
Mm.
An yi magana ka ce to Allah bai bani ba, ya kuke so in yi?
Mm.
Ko muna fahimta? To ya ce a nan da kai da wanda ya sa kaya kuma mai tsada ya yi takabbur ko ya tajabbur, ya ce da kai da shi duk matsayin ku dukan ku saba wa Allah.
No.
Ba wai a mai a kaya masu daraja ne kuma matsala take ba, a har ma mutum zai iya sa kaya wanda suke masu ƙarancin daraja kuma sannan ya fada cikin hatsari. Allah masarki ya kiyashe mu. Sannan yake cewa akwai lokacin da mutum zai sa tufafai masu daraja, masu kima domin cimma wata manufa a addini. Shaukani yake cewa a zamanin su, zamanin Shaukani, ya ce akwai masu kuɗi da masu mulkin da idan ka je ka kayanka wani kala, kayanka wani kala, wallahi tallahi ba za su saurari wa'azin da zaka musu ba, nasiha da zaka musu ba za su saurara ba. Kai ko rabon gado in aka kawo ka ga kanan wani kayi wani kaca kaca hakan nan, sai su ce wannan kuɗi mai yawan kuke so ku tsammanin wannan zai raba, lalla ya tashi ya watse, ya sauka ya tashi. Shaukani ya ce a wannan lokacin ka sa kaya mai kima mai daraja li maslahatin diniya, ya ce fa zalika jaizun, kai ya ce fa zalika wajibun ma.
No.
Yace ka sa kaya mai kima mai daraja saboda cimma wata maslaha a addinance, ya ce wannan ja'izi ne, wannan kusan ma wajibi ne. Wato na taɓa ganin wani abu da ya faru wadda tufafin ɗan adam yana da tasiri ƙwarai da gaske. Akwai wani lokaci da wani taɓa gayyata na rabon gado, da muka je mu sai yana fitowa, wallahi abin da ya fara yi shine ya ƙare min kallo daga sama har ƙasa. Yace kai ne za ka raba gado?
No.
Na ce mishi eh, da ikon Allah. Me zan ci ba da ikon Allah ba?
No.
Sai da ikon Allah ne zan raba. Ya ce to babu laifi. An je an kawo min wani, wai an je an kawo masa wani, an je an kawo min wani haka haka.
Yes.
Wai shi zai raba wa'annan miliyoyin kuɗin. In kawo wani haka haka. Na ce kuma zai iya yiwuwa wannan wadda kare na ka gan shi haka haka ɗin zai yi kuma ya fi ni ilimi, kuma ya fi ni iya raban gadon.
No.
Abin ba a kaya yake ba, a ilimi yake, a ƙwaƙwalwa yake. Ko muna fahimta?
No.
Akwai wani bawan Allah da irin wannan burglars ɗin. Akwai mutumi da yana da gida a nan cikin garin. Ya je ga wani burglar mai kyau a Abuja, sai ya ɗauko hoton shi a waya, sai ya zo ya ɗauki wani mai yin walda a Burkutu. Aka ce masa ai ya ƙware a walda, ya ƙware a yin burglar proof, masu design masu waye aka kai masa. Da aka kai mishi sai shi wannan bawan Allah da ya tashi tafiya sai tafi da kayansa na aiki. Kuna fahimta na kuwa?
Mm.
Da ya tafi da kayansa na aiki ya sa jeans ne da riga irin t-shirt mai maɓallai ɗin nan, mai maɓalli maɓalli. To da aka ce masa ga wani Alhaji nan ya zo yana zai so ya ba da kwangila mai tsada mai yawa, mai kuɗi mai yawa. Wallahi garin sauri sai ya sa botir ɗinsa haka ɗaya.
Mm.
Sai sa botir ɗinsa sama ƙasa. Aka kai shi wajen mutumin suka zauna. Sai ya ce masa za ka iya mun wannan abu? Ya ce ƙwarai da gaske. Aka ba shi a waya ya kalla ya kalla, ashe shi mutumin yana kallon abin a waya, shi kuma ƙare masa kallo yake yi. Sai da ya gama kalla sai ya ce za ka iya? Ya ce eh. Ya ce to ba ni wayarka. Ya ba shi. Ya ce ai Alhaji wannan abin a wajena wallahi babu abin da ya kai shi sauƙi, ba abin ma da har ma sai an je su Abuja ba ne. Amma in baka yadda ba, a bani sample in yi guda ɗaya. In bai zama exactly irin wannan ba, in biya ka kuɗin da ka biya na sample ɗin ma. Ya gama cika bakinsa ba.
Ya karɓi waya sai ba shi 5,000. Ya ce to gashi ka je ka zan neme ka. Bayan ya sun fita sai ya kira wanda ya kawo shi, to an zo mana. Ya ce mutumin da bai iya sa botin ɗin riga ba ne zai ce mun zai iya mun wannan abu. Ko kuna fahimta? To haka ake. Allah karfa mana asiri. Allah karfa mana asiri. Shine yake Imam Shaukani yake cewa akwai lokacin da sa tufafan dole ne saboda cin maslaha diniya. Yace kai akwai lokacin da ma ya halatta maslaha duniyawiya ma kai irin wannan wankan. Misali zaka tafi neman aiki ko zaka tafi wani wajen da ana buƙatar a ganka dai haka fafes. Yace to idan kana da wata maslaha duniyawiya babu laifi ka sa, saboda wani abu da kake so ka more shi ne a rayuwarka wanda mai yiwuwa akan shi ne zaka ci abinci. Wannan duk babu laifi. Akwai wasu daga cikin magabata suke cewa suna kyamar tufafi da ya zama yayi irin high ɗin nan a cikin mutane, sannan kuma suna kyamar tufafin da yayi low a cikin mutane. An ganka daga nesa ce kai kaga wani wance abu kaza ya sa fa, abu kaza ya sa fa, ko kuma an ganka daga nesa ce kaga wani mamar ya sa fa. Magabata suna kyamar haka, sun fi so fi kulli shay'in ya zama kana da wasu, ka ɗauki matsakaici, kada ka yi al'ali kuma kada ka yi almunkhafid. Hadisin na karanto lambobinsa a baya, hadisin Abdullahi dan Umar ne. Ya daga zuwa magana zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzala ke cewa man labisa sauba shuhratin, dukkan wanda ya sa kayan shuhura, kayan daga an gan shi a ce tab wani ya sa kaya kaza, wani ya sa kaza, shi kuma dama ya sa kayan dan hakan ne. Manzala yake cewa albasahu Allahu sawbu muzilla, Allah masarki zai sa masa tufafin kaskanci ranar gobe kiyama. In dai ka sa wannan dan kai girman kai ko ka nuna isarka da fankamarka da takamarka, to Allah sarki sai sa ma kayan kaskanci, ya kaskantar da kai, mutane suna taka kafin kiyama suna wucewa. Akwai wata rana da Jabir ya shiga wajen As-Sult ibn Rashid. Jabir yake ba da labarin cewa As-Sult ibn Rashid ya shiga wajen Muhammad ibn Sirin. Muna fahimta? Sult ibn Rashid ne ya shiga wajen Muhammad ibn Sirin. To sai ya ga mai alkyabbar da shi Muhammad ibn Sirin ya sa da zaninsa da mayafinsa da gwadonsa da rawaninsa da komansa gaba ɗaya na tufafin da ake ne da gashi. Sai ga duk kayan jikinsa complete kayan gashi ne. Shikenan Muhammad ibn Sirin da ya ga Asilt ya shigo wajen shi kawai sai ɓata rai. Sai yake cewa shi Asilt sai yake ce Muhammad mai wannan kayan. Sai yake cewa abin mamaki wasu mutane suna rai cewa wai Annabi Isa ya sa kayan gashi. Shi yasa kullum sai su saka rawani na gashi, na yadi na saƙin gashi, riga ta saƙin gashi, gwado na saƙin gashi, komansu na saƙin gashi. Mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu sunnar da za mu bi shi a kai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa kayan da ake daga gashi, ya sa kayan da ake da auduga, ya sa kayan da ake da kirtani. Kai yake cewa sunnar ma'aikinmu ita ya kamata mu bi ba sunnar Annabi Isa ba. Kuma na ganewa kuwa? Shi yanzu wannan mutumin kaga yana ƙoƙarin bin sunnar Annabi Isa ne kam da kam, kullun kayan jikin shi kayan gashi, kullun kullun. To shi wannan asir sai yake ce masa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai wahalar da mu ya bar mu da kaya kala ɗaya ba. Duk nau'in kayan da kake ganin kana buƙata babu najasa a jikinsa ba zai cutar da kai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu dama mu saka wannan, jaiz ne a shari'ar mu. To Imam Shaukani a cikin Al-Awtar yake cewa alhasil ya ce abin da yake faruwa shine innamal a'malu binniyati. Yace sa kaya ba ina matsalar take ba, matsalar tana kan me kai niyya wajen sa kayan. Muna fahimta kuwa? Me niyyar ka wajen sa kayan? Na sa kayan saboda alfahari, na sa kayan saboda nuna niwa ne, na sa kayan saboda kaza. Yace to a nan ne azabar ka take. Amma idan ka sa saboda qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq, ya ce lada zaka samu. Waye haramta wa musulmai ka daɗaɗen kaya da masu kyawu da Allah sarki fitar da bayansa? Kai ga ma ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin wa kulu washrabu wala tusrifu. Zaka taho sallah sai ka sa kaya mai kyau, kamar yadda manzo Allah bai da lafiya ma sai da sa kaya mai kyau. Ka sa hula, ka sa kaya mai kyau ka taho sallah, kai gaye kai ado saboda ka zo gaban Allah madaukakin sarki cikin kwalliya da ado, Allah sarki zai baka lada saboda ka bi karantarwar Allah, ka bi karantarwar Qur'ani. Allah ka dace da mu. Sannan akwai hadisin da ke cikin Abi Dawud daga Abdullahi dan Umar, Hadisi na 429, yana Ibn Majah hadisi na 3607, kuma shine hadisi na 3606, yana Ahmad a wajaje guda biyu, hadisi na 5631, kuma shine hadisi na 6209. Albani ya inganta shi a cikin Sahih Jami' Saghir, hadisi na 6526. Abdullahi dan Umar yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkan mutumin da ya sa kayan alfahari da nuna isa da fankama, Allah sarki ranar kiyama zai sa masa kayan kaskanci da wulakanci. A riwayar Abi Dawud har ma ya kara da cewa tulhabu fihi nar, bayan an sa ma kayan kaskanci da wulakanci a filin kiyama, sai bakin wuta, harshen wuta ya dinga kawo maka wafta, ya dinga kawo maka wafta.
Mm.
Wannan shine azabar ka filin kiyama. Haka za a barka a dinga wuta ta dinga kawo maka hari, wuta ta dinga kawo maka hari bayan an sanya maka wannan tufafi. Allah ka kiyashe mu. Al-Imam Ibn Asir yake cewa abin da ake nufi da me ake nufi da kayan shuhura, sobu shuhura, yake cewa shine kayan da ya saba wa launin kayan launin mutane ko ya saba wa ɗaukakan kayan mutane. Akwai kayan da yanzu a irin nan anguwar misali wani ya sa mutanen anguwar ba su ma san ya sa ba. Haka ne?
Mm.
Yanzu misali akwai anguwar da idan ka jefa da ₦100 ba wanda zai tsaya yana ƙoƙarin ɗauka ma, saboda duk sun fi ƙarfin abin. Haka ne? Akwai anguwar da idan ka jefa da ₦100 wallahi kuɗin cefanen wata matar ne, kuma ranar in ba a samu ɗan nan ba za a yi girki ba.
Mm.
Kun fahimce ni kuwa? To abin da yanzu Ibn Asir yake ƙoƙarin faɗa shine abin da ake nufi da tufafin shuhura ya danganta daga inda kake rayuwa ne, ba a cikin tufafin ka yake ba.
Mm.
Shi ma fahimtar Ibn Asir kenan. Akwai inda yanzu idan ka je ka sa kaya masu tsada, duk mutanen wajen kusan kowa ma a jikin shirin wannan kayan ne. Wa za ku afan kamato?
Wow.
Kowa ma akwai a jikinsa. Ya ce to a nan dan ka sa kayan ba maganar shuhura ba ne. Ya ce amma sai ka shigo cikin mutanen da su wannan kayan kalansa da tsadarsa da launinsa zai ɗauki hankali, kuma sai ka sa dan ka nuna musu ba su da shi, ko ka sa dan ka nuna musu cewa kai ai wane ne, ko ka sa dan ka musu girman kai. Ya ce to a nan ya zama sabu shuhura.
Mm.
Muna fahimta? Ya ce da haka kayan yana bambanta ne daga yanayin mutane da kuma yanayin shi mai sa kayan.
No.
Wannan shine fahimtar Ibn Asir. Allah ka dace da mu. Hadisi na 66. Hadisi na 65 ko?
No.
حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا بشر بن المفضل عن عبد الله بن عثمان بن خثيم عن سعيد بن جبير عن ابن عباس. عبد الله بن عباس الله كان masa yadda yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alaikum bil bayad min as-siyabi. Manzo Allah ya ce ina muku horo, ina nusantar da ku da ku dinga sa fararen tufafi yayin da za ku sa tufafin ku dinga sa fararen kaya.
No.
Manzo Allah ya ce liyalbisaha ahya'ukum. Manzo Allah ya ce wanda suke raye cikin ku su dinga sa fararen kaya, wa kaffinu fiha mautakum. Manzo Allah yake cewa sannan mamatan ku idan sun mutu ku dinga musu likafai da fararen kaya, fa innaha min khiyari siyabikum. Manzo Allah yake cewa saboda fararen tufafi daga cikin tufafin ku zafafu masu kyau wanda Allah yake so.
Mm.
Har wasu malamai suna cewa hikimar haka shine mala'iku kayan su farare ne. To a nan da malamai suna da jiya cewa shin mala'iku suna sa kaya ko ba sa sa kaya. Wanda suke fahimtar mala'iku suna sa kaya suka ce kayan mala'iku fararen tufafai ne. Hadisi na 66. حدثنا محمد بن بشار حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا سفيان عن حبيب بن ابي ثابت عن ميمون بن ابي شبيب عن سمرة بن جندب قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، النبي ke cewa ilbisul baya, annabi ke cewa albisul baya, ku dinga sa fararen tufafai, fa innaha atharu wa atyab. Manzo Allah ya ce saboda wannan suna da tsarki kuma suna da tsafta. Wa kafinu fiha mautakum. Manzo Allah ya sannan ku dinga sa mamatan ku cikin tufafai farare idan sun mutu, ku dinga musu likafani. Malamai suka ce abin da ake nufi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, Ibn Qayyim yake cewa fararen tufafin da Annabi ya sa sunan shi al-khauza. Akwai wani farin tufafi a wancan lokacin da ake ce mishi khauza, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sawa, kuma shine mafi kyawun launi da manzo Allah yake so.
No.
Annabi ya fi son sa fararen kaya kullum da kullum, ya fi son sa fararen kaya. Sannan akwai ruwaya daga cikin Ibn Majah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa ahsanu ma zurtumullah fihi fi quburikum wa masajidikum al-baya. Manzo Allah yake cewa mafi kyawun tufafai da kuka ziyarci Allah a cikin kabarurrukan ku da shi da kuma kuka je masallaci a ɗakin Allah da su, su ne fararen tufafai.
Mm.
Kenan idan zaka zo masallaci kana da farin tufafi, ka sa farin tufafi, haka manzo Allah ya ce shi yafi kyau. Amma ba a ce kuma kullum kullum shikenan ka zama wata jallabiyar ka kullum ne zaka dinga zuwa masallaci da ita ba, ba haka aka ce ba. Ahsan wannan mafi kyawu ne, ka zo da fari in akwai farin mustahabi ne ka zo da shi, babu ka zo da baki ma babu komai. Sannan Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad yake cewa wannan hadisin na karantar da mu cewa mustahabbi ne idan za mu binne mamata mu sa musu farin likafani, amma ba dole ba ne.
Idan aka samu bakin kaya aka sa wa mutum bayan ya mutu, ya halatta a binne shi.
Na'am.
Kwarai da gaske ma. Ya halatta a binne mutum da bakin kaya. Me yasa malamai suka ce sahabbai da suke mutuwa a filin yaƙi da mayafansu da kwarjallansu, ai ba lalle a ce duka fararen kaya ba ne.
Mm.
Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam haka yake cewa a ja mayafinsa a rufe shi, a ja gwadansa a rufe shi, ba farare ba ne gaba ɗaya. Akwai mai baki, akwai mai ja, akwai mai kore, akwai mai ruwan kaza, akwai mai ruwan kaza, haka ake binne shi. Amma mustahabbi ne a sa fari saboda Allah madaukakin sarki na son farin kala. Sumra ibn Jundub da yanzu muka ji hadisin sa shine Sumra ibn Jundub ibn Hilal al-Fazari, ana masa kunya da Abu Sulaiman. Ibn Ishaq ya kawo tarihinsa a cikin Asiratun Nabawiyya, sirar Ibn Hisham, wanda Ibn Hisham ya tara daga cikin sirorin Ibn Ishaq, da yake cewa yana daga cikin mutanen da suka yarjejeniya da mutanen garin Madina cewa za su zaman lafiya. Yana daga cikin wayannan mutanen da sun yi alƙawarin za su zaman lafiya da mutanen garin Madina. Matar shi ta rasu, mamakin shi ta rasu bayan mutuwar abin nan mahaifin shi ya rasu. Da mahaifin shi ya rasu, mamar shi ta sama Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa ya Rasulullahi, baban Jundub, baban Sura ibn Jundub ya rasu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai hada ta da wani mutumin garin Madina ya aure ta. To a wannan gidan ya tashi, a nan ya tashi cikin yara. Wata rana yake ba da labarin cewa shi Sumra yake ba da labarin cewa akwai abu da bazan manta da ya faru da ni ina ƙarami ba da Annabi. Aka ce me faru? Yace wata rana muna wasa da yara. To dama mu yaran garin Madina kullum idan muka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taho sai mu to a guje mu zo mu tare shi. Annabi ya ɗauki wannan ya riƙe, manzo Allah ya ce to ayi guje guje. An yau ma sai ready go, kamar da hadisi suka tabbatar a cikin Musnad Imam Ahmad. Yace to wata rana yara suna tsaye suna wasa, sai na ga an taho a guje an zo ana kama Annabi. Yace sai na ga wani yaro ya zo ya kama Annabi, manzo Allah ya ja shi jikin shi. Yace ni kuma da na taho a guje sai na ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kama ni ya ja ni jikinsa ba. Ka sa abinka da yaro.
Mm.
Yace sai na ga haka din na ji shi wani iri. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa min haka ba. Sai na ce ya Rasulullah, idan wallahi za mu yi kokowa da wannan ba, wallahi sai na kayar da shi. Manzo Allah ya ce haka ne? To ku yi kokowa mun gani. Ko yadda manzo Allah yake wasa da yara, ayi kokowa mun gani. Shikenan ku aka fara kokowa. Kankace ne Sumra ya ɗaga shi buga shi da ƙasa. Kaga yanzu kenan ya tabbatar yana da ƙarfi. Sai haɗa shi da jikinsa. Ya ce wannan abin da manzo Allah ya ba zan taɓa manta ba a rayuwata, manzo Allah ya ja ni ya haɗa ni da jikinsa. Sallallahu alaihi wasallam. Sai kake mamakin wasu iyayen a zamanin yanzu. Wata mata wallahi take ban labari wani abin da ya haɗa ta da mijinta. Tana nan polo. Ta ce abin da yake haɗa su shine idan yana mutum baya ɗaukan ɗansa. Idan ɗanta yana kuka ƙarami fa, in ta kwantar da shi a ɗakin kuka sai ce ki zo ki ɗauki ɗanki yana kuka, zai ta masifa, ba zai ɗauki yaron ba ko da yaron zai mutu. Wallahi baya ɗaukan ɗansa. Haka yake shi a rayuwarsa. Kaga inda mun ɗauki karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sai 'ya'yanka ba, har yaran anguwa abu ne mai kyau ya zama yara in sun ga su ma oyoyo, ka zo musu da wani alewa, ka zo musu da minti, ka raba musu. Yara suna son ka, alkhairi ne. Baka san idan sun girma waye zai taimake ka ba.
Mm.
Akwai bawan Allah da muke tare da shi, wasu a nan sun san shi. Akwai wani yaron da ya taimaka masa tun yaron yana matakin karatu na diploma. Ya samu computer science, sai aka ce masa ya kamata ya siya computer, ya zama yana da computer. Ya je samu baban shi ya ce baba dan Allah ka siya mun computer. Sai ya ce baban shi ya ce ban da kuɗin da zan iya siya ma computer. Sai zai samu wannan mutumin makwabcin su ne, ga gida ga gida, sai ya ce wani dan Allah dan Annabi ka siya mun computer. An sa na samu computer science amma ya kamata ya zama ina da computer an zan ji daɗin karatun, babana ya gagara siya mun. Sai ya ce babu komai, idan na yi lodi ka hau mota ta mu tafi Lagos zan siya ma computer. Tana kaiwa nawa? Ya ce eh laptop dai tana kaiwa 70,000. Ya ce ita zan siya maka. Wallahi mutumin nan suka yi lodi da baki da baki yake ban labari, daga bakin mutum zuwa kunne na yake ban labari.
Mm.
Da suka tafi Lagos ya kai lodin ya sauke lokacin lodi 70,000. Yana karɓan kuɗin lodin sai ya siya wani yaron kwamfuta da kuɗin lodin gaba ɗaya, bai ɗauki ko naira ɗaya ba.
Allah.
Lodin tirela. Shekara kusan 15 a shi yaron bai manta ba.
Mm.
Yaron yanzu sai Allah masa sarki masa wadata. Yana hawa irin mota Honda, Anaconda ko sunanta babban nan. Ya siya baban shi 406, sai ya canza mota sai ya ba wa wannan motar Honda ma babansa. Wallahi wannan 406 ya ɗauka ya ba mutumin.
Allah.
Mutumin sai kamar zai fashe da kuka. Sai ce amma wane me na maka da har za ka ɗauki kyautar mota 406 ka bani? Sai ce wallahi akwai abin da ka min amma na san ka manta. Ka tuna lokaci kaza lokaci kaza. Mutumin wallahi ya ce min lokacin da yake ban labari ma ya zo nuna motar ya ce wallahi malam na kasa tunowa. Shi yasa kaga aikin alkhairi baka san yaushe zai taimake ka ba.
Mm.
Kai dai kawai kai alkhairi, ba wannan ba ne ba ma. Sakamakon ka wajen Allah shi zaka duba. Allah ka datar da mu.
Mm.
Hadisi na 67.
حدثنا أحمد بن منيع حدثنا يحيى بن زكريا بن أبي زائدة حدثنا أبي عن مصعب بن شيبة عن صفية بنت شيبة عن عائشة قالت، عائشة take cewa kharaja Rasulullahi zati gadatin, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito da safiya, wa alaihi miraqun, da wani dogon kaya. Miraq shine dogon tufafi, dogon kaya, min sha'arin aswad, an yi sakan wannan kaya ne daga wani bakin gashi. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya fito mana da shi. Wannan hadisin ya zo da wata siga daban ba wannan ba, yana cikin Sahih Muslim hadisi na 2081, yana Tirmidhi hadisi na 2813, yana Abi Dawud hadisi na 452, Ahmad ya rawaito shi hadisi na 24767. Aisha take cewa kharaja Nabi sallallahu alaihi wasallam zati gadati, wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito a wani safiya, wa alaihi miraqun, yana da dogon kaya, murahhalun, wadda an ɗaura sashinsa akan sashi, min sha'arin aswad, wadda an saƙa shi daga bakin gashi. Wato kaga ma kayan kenan ba guda ɗaya ba ne, kamar ka ce da riga yar ciki da binjimarta duka an mata, an yi su ne daga bakin gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa. Me yasa annabi yake wannan? Yana koya mana cewa duk abin da Allah ya baka ka sa ka mora, babu laifi a musulunci, matsar wannan abin ba najisa ba ne. Sannan hadisi na ƙarshe, حدثنا يوسف حديثنا 68، حدثنا يوسف بن عيسى حدثنا وكيع حدثنا يونس بن أبي إسحاق عن أبيه عن الشعبي عن عروة ابن المغيرة بن شعبة عن أبيه أن النبي صلى الله عليه وسلم لبس جبة رومية ضيقة الكمين. Yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wata riga alkyabba wadda an yi ta ta ƙasar Rum, yar ƙasar Italy, daiqatul kummain, wadda hannunta a matse yake, ba ta da yalwar hannu. Wannan shine tufafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake sawa. Malamai suka ce galibi idan zai yi tafiya, in dai har Annabi sallallahu alaihi wasallam zai yi tafiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tufafin yake sawa. Me yasa kuma yake sawa? Saboda a babin tafiya baka son abin ka ringa yana yawan sa ka ɗawainiya. Kana tafiya, gashi tafiya ake da kafa. Idza darabtum fil ardi falaysa alaykum junahun an taqsuru min da yake lokacin da kafa ake tafiya, shi yasa ake cewa idza darabtum, kun yi bugu a doron kasa, da yake da kafa ake tafiya, sai ya zama ga hannun rigar ko fankace ce, kana tafiya kana nadewa, kana tafiya kana gyarawa, shi karan kansa wahalar da kai zai dinga yi. To manzo Allah sai ya sa wannan rigar mai dan matsatsan hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da wasu ruwayoyi suka nuna, kamar da shi Mughira bin Shuba yake ba da labari, ya ce muna tafiya, wannan abin ya faru ne a lokacin da muke tafiya yaƙin Tabuka. Yace muna tafiya ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan rigar. Yace har ma manzo Allah ya zo zai yi alwala, sai na ga yayi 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 ya ja hannun ya kasa. Yace sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya maida hannun ta ciki, ya ciro hannunsa ta ƙasa rigar, sai ya wanke hannunsa, sai ya ƙara mayarwa ya sa ta sama rigar. Muna ganewa? Da haka Annabi sallallahu yana koya mana cewa idan abu gaza, har ma malamai suna cewa duk in ka ɗauki hikimar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kwaɓarka ba za ta yi ruwa ba. Duk abin da ya gagara, manzo Allah sai ya baka alternative sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce ya ce kai sallah a tsaye, idan ba za ka iya ba kai a zaune, ba za ka iya ba kai a kwance. Yace idan kana da dama, kana lafiya, kai azumi, ba za ka iya ba, kana baka da lafiya, ka bari bayan sallah karama. Duk abin da musulunci ya baka sai ya baka idan ba za ka yi ba ga alternative. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma a rayuwarsa ya koyar da mu wannan. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali